Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu. To fa, Sadiq Sani Sadiq, ka yi kwaɓa domin kuwa ka zagi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baka sani ba, ko kuma in ce ka zage cikin duhun kai. Inda kamar yadda za ku ji matashin malamin nan ya bayyana bayan da Sadiq Sani Sadiq ya wani martani na cewar da wanda ya karanta hadisin, da wanda ya ji, da wanda ya faɗa, da wanda ya rawaito hadisin nan duk 'yan wuta ne, a cewar Sadiq Sani Sadiq a wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa, inda yake ƙalubalantar masu cewa iyayen Annabi suna wuta. Kamar dai yadda kuka sani, a satin nan, ko kuma in ce a makon da ya gabata, babban malamin addinin nan na garin Sokoto, Sheikh Murtala Bello Asada, ya karanta wannan hadisin, inda idan ba ku manta ba mun kawo muku rahoton da wani mai barewa ya fito ya bayyana cewa zai je har masallacin Sheikh Murtala Bello Asada domin yanka masa wuya, inda har babban malamin nan na garin Sokoton, wato malamin Sheikh Murtala Bello Asada, wato Sheikh Musa Ayuba Lukuwa, inda ya bayyana cewa in har mai barewa ya je masallacin Sheikh Murtala Bello Asada ba a kawo masa kansa ba, to bai yafe ba. Ai nan da nan mai barewa ya janye wannan kalaman nasa na cewar zai je masallacin Sheikh Murtala Bello Asadan. Sai dai bayan haka a yanzu Sadiq Sani Sadiq ya fito ya bayyana cewa duk wanda ya karanta hadisin nan na cewar iyayen Annabi suna wuta, to fa da shi da wanda ya rawaito hadisin, da wanda ya faɗi hadisin ya yi masa kuɗin goro, da wanda ma ya ji hadisin, inda ya ce kafataninsu suna wuta. Sai dai a yanzu wani shehin malami ya mayar masa da martani, inda ya ce tabbas Sadiq Sani Sadiq ya zagi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin bidiyonsa da ya yi. Ga kuma abin da ya ce, inda ya mayar mai da zazzafan martani, ya mayar da Sadiq Sani Sadiq martani sannan da 'yan bidi'a, domin ko su ne suke yawan ƙaryata wannan abin da malaman ahli sunna suke faɗar na cewar ba faɗar su bane, faɗar Allah ce ta cewar iyayen Annabi suna wuta, ba wai faɗar su bane. Sai dai 'yan ɗariƙa na ƙalubalantar cewar hakan, ta ya za a ce iyayen Annabi suna wuta? Ga abin da malamin dai ya faɗa kafin mu tsakuro muku kaɗan daga cikin irin maganganun da Sadiq Sani Sadiq ɗin ya yi.
Sadiq Sani Sadiq shi kuma da ya tashi kwabansa ma sai ya zagi manzon Allah, saboda jahilci da daƙiƙanci irin na Sadiq Sani Sadiq. Wai kun san me yace? Wai da wanda ya faɗi hadisin, wa ya faɗi hadisin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da wanda ya ƙirƙiro hadisin, da wanda ya rubuta hadisin, da wanda ya yarda da hadisin, da wanda ya ji daɗi an karanta hadisin, duk sai ya tsine musu. Da wanda ma ya ga bai kyauta ba, shi ma Allah gaba ɗaya sai musu gongoro. Amin, amin. Da wannan la'anan nan shi ma ya zagi manzon Allah. Sadiq Sani Sadiq ya tsine wa manzon Allah, ya la'anci manzon Allah. Allah ya tsine masa, Allah ya tsine masa, Allah ya sauwaka. Wala yan bidiya kun ji kunya in dai ba za ku iya magana ta ilimi ba. Kun san Allah, idan da a tara malaman Najeriya, ba malaman Sokoto ba, a sa Malam Musa Luko a nan a ce su kare wannan maganan da ilimi, wallahi ba za su iya karewa ba. Kun ga wannan hadisin da wannan matsala din, wallahi aqida ce ta ahlus sunna. Duk ahlus sunnan da kaga ya fito na rawan kafa akan ta, ɗayan biyu ne: ko dai ɗan siyasa ne. Kusa a Sokoto na ga wani ɗan takarar gwamna ya fito ya ce a hadisin ba a fahimce ta bane. Malam, kai kana takarar gwamnan ka ne, ka je kai ta takarar gwamnan ka, siyasan ka. To haka da aka ga wasu malamai da suke mu'amala da yan bidi'a, sai ka ji ya fara ce a hadisin a'a, ai akwai maganan ahlul fatara, akwai kaza. A ƙarya ne. Wannan hadisin ka ji mutum na kwana, ko dai dan siyasa ko munafikin malami. Amma in dai ahlus sunna ne, bai ɗaya aqidan mu ne, kowa ya yarda da wannan hadisin. Ba kuma iya hadisin bane fa, hadisin fa ba guda ɗaya bane. Manzo Allah ya ce na nemi izini a bar ni na roƙa wa mahaifiyata gafara, yace an hana ni. Yace na nemi izini in je in ziyarce ta, Allah ya bani dama. Manzo Allah aka gan shi cikin tashin hankali. Wasu malamai sun kawo wannan hadisin ne a ƙarƙashin babin bai halatta yi addu'a wa mushrika ba. Waɗannan maganganun suna na a cikin littattafan hadisi, suna na a cikin littattafan tafsiri. Ba wani wanda ya isa ya zo ya kare ta da ilimi, wallahi ba wanda ya isa yi magana a kai.
Don haka wannan magana haka take, inna abi wa abaka finnari. Za mu ci gaba da karantawa, mutu bi gaizikum, wanda ya so ya zo ya kashe mu gaba ɗaya. Idan da a fara daga Sokoto sai a yi su har Bauchi, duka aqidar mu ne, mun yadda inna abi wa abaka finnari. Wallahi manzo Allah tunda ya faɗa mun yadda, sallallahu alaihi wasallam. Don haka yan uwa, wannan ƙarshen abin kunya ne kuma ƙasƙanci ne ga 'yan bid'an Najeriya. Ba sa iya kare addini da kansu, sai dai ko su haɗa baki da gwamnati kamar yadda aka yi ma Dakta, Allah ya ji kansa, ko kuma a haɗa baki da 'yan daba da 'yan iska su je su shirya makirci a ce da a farmake shi. To amma alhamdulillahi, Malam Murtala Asa da Allah ya ƙara ma lafiya, da ya atisaye gaba ɗaya sai na ga mai barewa ya tsure, sai ya fara bare-bare. Don haka Malam Murtala Asa da duk wanda ya zo gidanka ka buɗe mai wuta. Wallahi duk wanda ya zo gidanka zai kawo mahari, ka buɗe mai wuta. Famani itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atadu. Duk wanda ya muku ta'addanci kuma ya ta'addanci. Duk wanda ya kawo ma hari gidanka ya ce zai kashe ka saboda bai yadda da abin da kake kai na aƙida ba, waye kai yan Tijaniya barna? Su ce in yasi Allah ne, kullum ana gani a media. Su ce in yasi kaza ne, ga sunan su Anisi duk ana jin su, ga su Baban Salma da ya mutu, ga su dan Anti, kullum ana jin su suna cewa na Allah ne. Amma wa ya taba su? Ina ruwan wani da su? Mu da ilimi muke zuwa mu kare, amma su saboda ba su da abin da za su kare da shi sai suka koma a turo 'yan iska, saboda Malam Musa Lukuwa da Malam Murtala Asada ba za su taɓu ba, sai dai ƙarshe a yi amfani da 'yan iska, 'yan daba. Allah ya kare mu. To yadda fa kake jin kai ma ɗan daba ne, ɗan iska ne, a cikin ahalu suna ko wasu tsofaffin 'yan daba ne, 'yan iska ne. Wallahi su ma su hajiye addunan su ne, idan abin ya matsa su ma za su dawo. Wallahi duk yadda kake jin kana da taurin kai, wani wallahi yayi taurin kan da ya taka naka wallahi. Don haka idan kana, Allah ya kare, ba aboci yayi ba, wallahi da abauci ne yayi ma wani malamin sunna wannan rashin kunya, na rantse ma da Allah da yanzu he dai ya bar Bauchi wallahi. Dan daba, dan iska, dan ƙwaya, dan ƙwaya, har a ce wai yana da zarran da zai zo fito ne kashe, ya ce dai kashe malami. Kai, a garin nan fa dan siyasa ma baya taɓa malami ya sha, ballantana wallahi wani dan daba. Dan siyasa ma baya taɓa malami ya sha, ballantana dan daba. Don haka Allah madaukakin sarki ya kare mana mutunci malamanmu, Allah kuma ya ba su kariya, Allah ya tsare su daga dukkan wani makirci. Duk wanda ya kawo ma hari gidanka ya ce zai kashe ka saboda bai yadda da abin da kake kai na aƙida ba, waye kai yan Tijaniya barna? Su ce in yasi Allah ne, kullum ana gani a media. Su ce in yasi kaza ne, ga sunan su Anisi duk ana jin su, ga su Baban Salma da ya mutu, ga su dan Anti, kullum ana jin su suna cewa na Allah ne. Amma wa ya taba su? Ina ruwan wani da su? Mu da ilimi muke zuwa mu kare, amma su saboda ba su da abin da za su kare da shi sai suka koma a turo 'yan iska, saboda Malam Musa Lukuwa da Malam Murtala Asada ba za su taɓu ba, sai dai ƙarshe a yi amfani da 'yan iska, 'yan daba. Allah ya kare mu. To yadda fa kake jin kai ma ɗan daba ne, ɗan iska ne, a cikin ahalu suna ko wasu tsofaffin 'yan daba ne, 'yan iska ne. Wallahi su ma sun ajiye addunan su ne, idan abin ya matsa su ma za su dawo. Wallahi duk yadda kake jin kana da taurin kai, wani wallahi yayi taurin kan da ya taka naka wallahi. Don haka idan kana, Allah ya kare, ba aboci yayi ba, wallahi da abauci ne yayi ma wani malamin sunna wannan rashin kunya, na rantse ma da Allah da yanzu he dai ya bar Bauchi wallahi. Dan daba, dan iska, dan ƙwaya, dan ƙwaya, har a ce wai yana da zarran da zai zo fito ne kashe, ya ce dai kashe malami. Kai, a garin nan fa dan siyasa ma baya taɓa malami ya sha, ballantana wallahi wani dan daba. Dan siyasa ma baya taɓa malami ya sha, ballantana dan daba. Don haka Allah madaukakin sarki ya kare mana mutunci malamanmu, Allah kuma ya ba su kariya, Allah ya tsare su daga dukkan wani makirci.
To wannan kenan. Kun dai ji jawabin da shehin malamin yayi dangane da abubuwan da Sadiq Sani Sadiq ɗin ya faɗa da kuma 'yan bida'a da ke ƙaryata wannan hadisin na cewar iyayen annabin suna wuta. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.